Ko musu magana. To in kaga an aurar da mace, babanta ya ce bari in mata aure don kar ta ɗauko magana. To kai da ka auro ta kuma ka bar ta gida shekara 2 don ta ɗauko mi? A gaskiya in ta yi wani abu bai kamata ka sake ta ba, billahi azim. Tun mutumin da ya auri mace ya bar ta gida shekara nawa, in ta je ta ɗauko magana, in ya sake ta, da shi da aljanna sai dai baban shi ya gina. Wallahi ko ya mutu cikin masallacin Annabi. Wannan ba ina faɗi ba ne, in malaman ku sun zo daga Abuja ku tambaye su, sun san inda aka rubuta wannan magana. Saboda haka abin da muke so, in ka bar matarka shekara 2, in wani ya danno ta ya mata wani abu, to kai baka da izinin ka rabu da ita, saboda kai ne sanadi. Inda kana kusa da ita ai kai da ka aure ta ba dan ka ta je ta yi lalatan ba ne, to dan me za ka bar ta kuma wani ya yi amfani da ita, sannan kuma ka ce a'a wai ka rabu da ita? Yau kana ganin rabuwa da ita shine alheri, to da kai da aljanna, to sai radda Fir'auna ya shiga. Saboda haka a'a, wannan magana ku saurare ni da kyau ba. Duk wanda ya bar matar shi shekara 2, in ta yi ciki, wallahi kai rabu da ita. Yau in ka rabu da ita, wa zai auren ta? Ni zan aure ta? Ni ne zan ji labari a ce wata ta yi ciki wani wurin zuwa aure ta? Uwaye na sun yadda? Yau tunda babu mai auren ta, kai ba ka zama da ita? To kai in ka rabu da ita baka aure ta ba, ba a samu wanda ya aure ta, in ta yi zina so ɗaya aka ba ta lada zunubi 10, kai 100,000 za a baka, saboda kai ne sanadi, kai ka kashe mata aure ai. To kaga wannan abubuwa ne masu yawa, wannan shine ya kawo wannan tashin hankali. Amma da an bi shari'a, wannan yi kwana 2 na wanga yi kwana 2, to ya za a yi wannan ɓarna ta aku? Ko matsa ma aka yi sai kai biyu? Dole ne sai kai biyu? In ba ka da hali ka tsaga guda mana. Sai mutum ya matsa ma kanshi ya ce sai ya bi, ba ka iya riƙe guda biyu sai ka ce sai ka yi? A? Wane ne za a ɗora ma abu a ce wanda ba ka iya ka ce sai ka yi? Eh? Kenan in ba ka iya riƙe guda biyu ka tsaga guda. Ba sai ka ɗauko guda biyu sannan kana Abuja ka ce a harkokin sai, yau dama harkokin sai hankali ka ɗauko guda biyu, kai ba ka da hankali? Me yasa da ka je Abuja baka shiga gida wanda ake biya haya jika 100 ba? Sai ka je ka shiga ɗakin katako wanda ake ba da jika 10, ba kana da hankali ba? Ai ka san ba ka da kuɗin biya. Wasu in suka je Abujan ba mutum 10 ke biyan ɗaki ba, saboda ba su da hali sai su ce bari mu ɗauki ɗaki guda, in wata ya yi sai mu kawo jika biyu. Ba tunaninsu ba ne, saboda ba su da hali. Amma sai ka ga mutum wai da hankalin shi ya san bai iya riƙe mata biyu, wai sai ya tabka ya ce biza maganin mi. To saboda haka in kaga za ka iya biyu, to ka raba kwana biyu biyu ne shari'a ta ce, ko kwana uku uku. In ka maida shi shekara 1 ko 2, wannan fa ba shari'a annabi ba ne. Wannan naka ne, kai ka tsara kayanka. Sai ka je ka iske Allah, sai ku daidaita da kai da shi. To kun ga wannan shine ke kawo matsala. To amma da a ce mun bi shari'a, wannan abubuwan ba su faruwa. To sannan kuma bayan abubuwan ga sunan sun faru, abin ya lalace, sai aka zo aka gina kuma shari'a wanda Allah bai yarda da ita ba cikin gari. Ya za a yi gari ya zauna lahiya? Allah ne ya ce in an kama mazinaci ya sai da gona ya kawo jika 500? Sai kun ba na amsa.
A'a.
Allah ne ya ce aka kama mutum ya ma mata wani ciki sai ya kawo jika 700. Annabin ne ya faɗi? Ko kowane addini ne kuke? Wace kalmar shahada ce mutum ya faɗi da bakin shi? Kai ka ce ni zan bi Allah, Allah duk abin da ka ce zan yi, Allah duk abin da ka ce in bari zan bari. Ka ce annabi duk abin da ka zo da shi zan yi, annabi duk abin da ka ce in bari zan bari, shine kalmar shahada. Annabin ne ya ce in kun kama mutumin da ya kwanta da matar wani ya kawo 700. To da wannan shari'a ne kuke so Allah ya kawo abinci cikin gari? Da wannan shari'a ne kuke so Allah ya kawo albarka cikin gari? Da wannan shari'a ne ake so kuma a shiga aljanna? Da wannan shari'a ne ake so a zama mutanen Allah da mutanen annabi? To kaga haka bai yi ba. To saboda haka muna ƙara jan ƴan uwa, idan Ubangiji ya yanke hukunci, in kun ga ba za ku iya aiki da haraka hukuncin Allah ba, kuna da damar da za ku yi. Kaga mutum ba zai zo ya yi shari'a tashi ya bar ta Allah ba, inda kai musulmi ne. Na farko, in kun ga in kun kama shi kun kashe shi, za a zo a kama ku. Kuna iya ku yi addu'a in kun gama sallah ku ce Allah ya tsine ma masu neman matan mutane. Shi ba ku iya, dole sai an zo an sai da gona. To duk wanda ya ci dala guda cikin wannan kuɗi sai ya yi aman shi cikin jahannama.
Saboda ba Allah ba ne ya ce ai, ba annabi ba ne ya ce ai. To su wane ne dan a bar lalata ne? To wanda ya bar matar shi gida shekara 2, shi ɗari nawa zai ba da? Inda yana kusa da ita wani ya danne ta? To dan me ake manta da shi? To kuɗin ma wayin an ba da wa ake ba, wa ke cin su? To abin da ya sane wannan kalma na sai Abuja sun sani, na faɗa musu. Duk inda ke da masallatai waɗanda suka ɗauki wannan hukunci, na gaya musu wurare daban-daban. Na ce wannan ba shari'a Allah ba ne, su bar shi, su cire hannunsu. Duk wanda ya yarda da wannan ba musulmi ba ne. Ni ne na waɗi. Duk wanda ma yarda da wannan ya ce a sai da gona a kawo mazinaci ya ba da, ba musulmi ba ne. Ina ma ta ina ma zai zama musulmi? A saboda kuna ganin shi sahun gaba ko? A tare da shi muke juma'a ba shi ba, sallah ba ta sa ya zama musulmi. Ai sai an zama musulmi ne ake sallah. Saboda haka yayi yanke hukunci da wanda Allah bai yarda da shi ba. To saboda haka ƴan uwa, da Allah ku yi ma matan ku adalci. Yara matasa, in ka auri mace, in kana da in ka ga akwai halin da bayan aure za ku je Abuja tare ku tai, kakka bar ta nan ka je can, mun sa abin da kake yi. Ka kama jikinka. Yanzu sun fara dariya, sun sani ai. Kai baka tsaya wuri guda ba, dan ita za ta tsaya wuri guda? Kenan kai ma ka kawo 700 kenan. Saboda haka abin da muke so yan uwa, bayanin aure kamar yadda kuka ce a yi wannan gyara shi za ku yi, ko ku yi gyara na Allah, ko ku bi yadda Allah ya ce. In ba ku yi ba, to dole ne da ku da matan ku ba zaman lafiya. Ni ba zan yi wa'azi in ce mata su yi da'a ga mazajensu ba, saboda ba yi aiki da shari'a ba. In kun yi aiki da shari'a sai Allah ya kawo zaman lafiya. To in ba ku yi aiki da shari'a ba, wani zaman lafiya za a yi? Mace ba ta san haƙƙin mijinta ba, miji bai san haƙƙin mace ba, ana zama haka, kaga babu yanda za a yi zaman ya albarka. To yan uwa, da Allah mu ji tsoron Allah a cikin duka abubuwan da muke yi. Mata, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya ga mazajen ku. Maza kuma ku yi tsoron Allah, ku yi biyayya da kuma matanku, saboda kowa yana da haƙƙi akan kowa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Bayanin wannan yana da zurfi, wanda ya ga bai fahimci wani abu ba, kaga muna nan zaune kafin a tashi ya yi tambaya. Saboda 'yan uwa sun nuna cewa in yi bayani akan haƙƙin aure. To in abin da ya lalace sai an gyara shi, in ya gyaru sai ku kira ni, zan dawo in yi muku bayani da falalla auren da sau. In bai gyaru ba, mi zan faɗi ciki? Ni da na zo na ga mata ke zuwa gona, a musulunci ba a ce su kai ba. Na ga mata ke zuwa su ɗebo ruwa rijiya, mazan suna kwance bisa shahida. To ni mi za ni faɗi? Ya kuke so a gyara auren? Allah ya sa mu dace. Amma tunda dai an saba yi, to a ci gaba da yi. Amma fa ba alheri ba ne. Saboda kowa a bashi haƙƙin shi. Kowa a bashi haƙƙin shi, haka ake so. Miji, ka ba matarka ci da sha da addini da sutura da wurin zama da lafiya. Ke kuma mace, ki yi da'a ga mai gidanki. In ya ce bari, ki bari, in ya ce iki, ki yi da'a, ki yi ladabi gare shi. To wannan shine za a yi a samu zaman lafiya. To amma idan ba a yi haka ba, to akwai mushkiloli. Allah ya sa mu dace. Allah ya biya mun bukatunmu na alkhairi. Kamar yadda na ce, in akwai abin da ba a fahimta ba, to sai a yi tambaya. Sai a yi tambaya, sai mu ƙara walwale wa junanmu, kar mu bar baya da kura. Ni da abin da nake so malamai, ina zuwa, abin da nake so malamai na Asuje baki ɗaya, malinta ba babbar riga ba ne. Malami gyara al'umma, ka gyara mutane su zama mutanen ƙwarai, ka sa wa mutane tsoron Allah cikin zukatansu, ka sa mutane su zama uwa ɗaya uba ɗaya, ka sa mutane su zama masu taimakon juna, ka sa mutane su zama masu tausayin juna, ba ka sa ma mutane su zama annamimai, mahassada da girman kai da azzalumai. Mutane a ce malamai suna wuri, wani gyara ake? Sai dai malami ya zo ya buga goshi ku yi sallah, kuma shi kenan ba gyaran mutane. Addinin shine ka zo ka yi sallah, in ka hita ka zama mutumin banza. To kaga haka bai yi ba. Saboda haka ina kira ga malamai waɗanda suke nesa, in sauti ya kai gare su, in ma bai kai ba, na sa akwai masu ɗauka da telefon suna tura Abuja. In sun ji, su ne za su gyara al'umma garinsu, su zama mutanen ƙwarai, su maida su uwa ɗaya uba ɗaya. Gari sai ka shigo mutane ba su da haɗin kai, kuma ba kiristoci ba ne ba, wai duk musulmi ne, wadda annabi suke bi, amma wai ba su son juna. Wannan irin musulunci ne wannan? Wannan bai son wannan, wannan bai son wannan, shine addini? To in kuna son alheri cikin garinku, ku so junanku.
In kuna son alheri cikin garinku, ku tausaya wa junanku, ku zama uwa ɗaya uba ɗaya. Dole sai wani ɓangare ya yi haƙuri ya saka ma wani ɓangare, haka na ake so. Ni abin da nake so in ga Asuje guda ɗaya, Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, kuma ku zama al'umma ɗaya. Kowa ya ba ɗan uwan shi hannu a yahe wa juna, a zauna lafiya. Wannan shine farin ciki. Amma ba yawan gina masallaci ba. Ana ta gina masallatai, mutane suna ta gaba da junansu. Ana ta gina masallatai, aure har yanzu maza da mata suna ta dambe cikin gida. Ana ta gina masallaci, har yanzu ana ta sace-sace. Ana ta gina masallaci, har yanzu akwai annamimai. To masallacin an yi shi don a gyara mutane, mutanen ba su gyaru ba. Ba a bige masallaci a maida shi wurin shan shayi. A? To wannan shine dai sako. Malam Raja, ina jin ka, amma in na ida za ka yi tambaya. Wannan abin da malamanku ba za su waɗi ba, ni gashi nan na waɗi. Kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi. Wanda yake so ya amfani da shi, wanda kuma bai ji daɗi ba ya haƙuri, ba ni na waɗi. Addinin da ka shiga shine ya waɗa haka. Addinin Musulunci shi ya ce kai. In ka ga ba ka iya da ƙahuwanka ba dole ba ne, addini ba tilas ba ne. Saboda haka mu kasance musulmi ɗaya, mu kaɗaita Allah, mu bauta wa Allah. Wannan shine ake kira addinin Musulunci. Ba a zama musulmi sai an shaida Allah ɗaya ne, kuma Allah shi kaɗai ake bautawa. Amma duk wanda ya raba Allah biyu, to kare ya lissafa kanshi cikin musulmi ba. In gaya muku da Hausa, in ka ce ga Allah kuma ga duwatsu fa, ka sha kwana. Ko da kana sallah, kafiri kake. Ku kai wannan maganar nesa, wanda bai yarda ba ya zo in gwada mishi. Mutum bai zama musulmi da Allah guda biyu. Ai kun san allolin guda biyu, ai allolin yawa gare su. Allah na ƙwarai shi bai cika arzita mutum ba, wancan da ya yi ba da kuɗi da gaugawa ko. Sun fara dariya, Malam Raja ya tambaya, sun sani. Ai na faɗi ne cikin nan garin dan kar ku ce na ji tsoro na ƙyale. Bari in gaya muku cikin gida, bayan na gaya muku Abuja, yau ma na faɗi. Ba ka zama musulmi sai ka bar duwatsu, sai ka bar kayan gida, sai ka bar aljannu. Amma muddin ga Allah kuma ga kayan gida, kafiri kake, ko bayan annabi kake sallah. Wanda bai yarda ba ga nuwa. Ina nan nake ba bakin hanya zan kwana, ko da za a kawo hari. Allah ya sa mu dace. Saboda haka babu Allah biyu a cikin musulunci. Idan musulunci ya zo, zamanin da annabi ya kawo musulunci, ya samu mutanen Makka suna bautar gumaka. Me ya ce musu? Yace su bar gumkin gaba ɗaya su bauta wa Allah. To tunda addinin musulunci ya zo ya same mu da kayan gida da aljannu, to kai da ka shiga musulunci ba ka zo da aljannu, ba ka zo da kayan gidan, doguwan nan me kake da ita tunda ka riƙe Allah? To wannan shine sako ga 'yan uwa baki ɗaya, wanda ya riƙe Allah kuma ga doguwa, kafiri ne ko yana sallah. Wanda ya riƙe Allah sannan ga kayan gida, kafiri ne ko yana sallah. Wanda ya riƙe Allah sannan ga aljanu, kafiri ne ko yana sallah. Saboda mutum bai zama musulmi da Allah guda biyu. In yana zama musulmi da Allah guda biyu, gwada mana wurin. To saboda haka mu bar komi mu riƙe Allah. In mun ga ba za mu iya bari ba, to mu bar Allah mu riƙe wancan. Tunda in mu riƙe wancan, nan da nan sai ka ga mun je gabas. Shi kuma Allah aka riƙe shi wahala ake sha, ba a samun kuɗi. Allah ya samu.